Takardun abubuwan hawa na moto ko na mota ko sauran ababe na hawa. Sanannen abu ne cewa takardu huɗu ne. Ana buƙatar farmi, kaga farmi yana da muhimmanci. A ƙa'ida kamata yi mu ga an ma tsanantawa da matsawa akan farmi. Zamana a ce ya ne za a kai wani irin musulmi ne, wani irin tunani gare ka, wani irin hankali gare ka, za ka ɗauki abin hawa ka ja baka karanci tsare-tsare ba da dokokin hanya. Wannan yana da muhimmanci, ya fi muhimmanci. Kamata a ce domin shi wanda zai tuka abin hawa baya da farmi, misalin shi kawar misalin likita ne ya zo ya fasa cikin wani ya ce fashi ne zai mashi, kuma shi bai karatun likitanci ba. Kaga kenan wannan akwai hatsari, akwai cuta, akwai zalunci ciki. Farmi ya yi muhimmanci sama ga duk wani abu. Kamata a ce shi ne ake tada hankali in an ga mutum baya da shi. Abu na biyu cikin wayannan takardun guda huɗu shine mi? Kartigiris ko? Kartigiris an san cewa ƙasa tana amfanuwa da kuɗaɗen da muke zubawa na carar kartigiris. Sai binyat. Kuɗin binyat muna sa ran kai tsaye cikin asusun gwamnati suke zuwa. Wannan ba mu da damuwa, ba mu da matsala 100% mun yarda. Kuma ko shari'ar musulunci za ta dawo a Nijar, waɗannan takardun ba fasa cirarsu za a yi ba. Domin suna da manufa, suna da ma'ana, kowa ya gano, amma asiransu ita ce ta huɗu, ita ba mu gane ba. Ita ce ta hudun, ita ba mu gane ba, ba mu san me take nihi ba, ina aka dosa, me manufanta. Amma har ya zamana kamar ma ta hi sauran takardun muhimmanci, saboda dai mu al'umma ce masu girgidaddun kanu, saboda mu al'umma ce wanda ba mu yin komi da tsari. Yau na tabbatar da ko sauran ƙasashen Turawa da ake cira asiransu, duk wanda zai zo ya cira, zai cira da wayayyen kai. Ya san me ya cira, ya san me ake nihi, ya san sama, ya san ƙasa, ya san sharuɗa da dokoki, komi ya sani. Mu kuma ha kawai dai ka ji a ɗan banna haka na, a banna ta wata 3. Me take nihi? Oho. Abinda kai kawai ka sani shine an tare ka ka gwadi ka wuce, amma baka san me ta kumsa ba.